Kun san wane ne matsiyaci, talaka, fallashashe da bai da komai? Sahabbai suka ce: "Al-muflis min ummati man la dirhama lahu wala mata." Suka ce a wurin mu talaka, ko in ce matsiyaci, poor man, shi ne wanda bai da dirhami, bai da dinar, ko yanzu ka ce account ɗinsa empty ne, ko 10,000 bai da shi, ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi, ko ka ce bai da zinare ko azurfa. Suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci. Annabi sun ke ce: "A'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda account ɗinsa ba kuɗi ba, shine wanda zai zo yawmal qiyama, gobe kiyama, bi salatin, yayi sallah, har Allah ya karɓi sallar, an rubuta masa lada. Ba fa bai yayi har an karɓa. Duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karɓa. Yanzu muna ta aiki ne, babu mai tabbacin aikinsa Allah ya karɓa. Kawai muna lalume ne a cikin me? A cikin haske, ba a duhu ba. Lalume muke a haske, amma ba wanda ke da yaƙini. To yayi sallah, wa siyamin, yayi zakka, wa hajjin, yayi aikin hajji, sai kuma wa ya'ati, sai ya zo ta ɗaya hannun, wa qad daraba hadha, an ba shi kuɗi ya ja da wani bai laifi ba, wa qadhafa hadha, an ba shi 10,000 ko 20 ya ja wani ƙazafi da ɓatanci, wa shatama hadha, an biya shi ya zagi wani. Gobe kiyama annabi ya ce sai fayi uta bi hadha bi hasanati, sai a ce ina wanda ya je zaga ɗin nan, gashi nan. Sai a ce to ɗauko sallolinsa na shekara 10, sai a ba wannan. Ina wanda ya wa ƙazafi, sai a ce ɗauko azuminsa da dukkan rayuwarsa, a biya shi bashi. Ina wanda ya daka ɗin nan, ɗauko sadakarsa da kyautatawa iyayen da ya duk, sai a biya bashi. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce sai a waye gari dukkan ayyukansa na alkhairi sun kare, amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba, ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi. Annabi ce sai ce a ce tunda ayyukan alheri ya kare, a ɗauko zunubansa sai a ɗora masa, zunubansu sai a ɗora masa, sai a kinkimo zunubansu sai a ɗora masa. Annabi ya ce faturi da finnar, sai a kora shi zuwa ga wuta. Kaga kenan shi fa wannan ya ma yi ibadan an karɓa. Duk yadda kake, kar ya zama ɗabi'arka a duniya shine ko kana waƙa ko ka iya rubutu, ɗan jarida ne, ya zama aikinka shine a baka kuɗi don ka yi ƙazafi. In kana so ka yi promoting abin da ka yadda da shi, amma a ce wai biyan ka ake don ka yi wasu mutane sharri, wanda fa aka zalunta ko bai yadda da Allah ba, in ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadunsa.